Assalamu alaikum jama'a. A yau zan cigaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Safiya sam abin yaran ya fara damunta, ta rasa wani irin abu ne wannan wanda ko sanda Maman Little ke da rai ba sa irin sa'insa da ita da Adams a matsayinta na mace saƙonsa, sai yanzu yake yi da Nadiya. Sam ba sa jituwa kamar masu ginin cikin juna. Tunani take mai zurfi amma ta kasa gano ina matsalar take. Daga ƙarshe kawai sai ta yi watsi da tunanin ta shiga sabgar rayuwarta. Nadiya kam tana saka kaya tana kuka, wannan wani irin rayuwar Yahudanci ne, namiji ya ga tsiraicinka, ai dole mutum ya bar gidan nan don tsira da mutuncinsa. A take ta ji ranta ya cushe, zaman gidan ta ma tsane shi. A hankali ta soma harhaɗa kayanta a akwatinta, ta kwashi littattafanta ta goya a jakan baya, ta jawo ta fito falo, ba kowa sai ƙaran AC. Haka har ta fice wajen tsakar gidan ba ta yi karo da kowa ba har masu aiki. Adams kamar wanda aka mintsine sa ya zabura ya sauko daga kan gado. Jin zai fara mugayen tunanin jarabansa da za su kawo masa da ciwonsa. Lemon drink kullum yake reserving wanda tunda suka haɗu da Nadiya ya manta when last ya sha, shi ya tsiyaya a cup ya fito gaban ɗakinsa ya tsaya ya dafa ƙarfen benen yana kallon tsakar gidan yana sipping. Ba zato ya ganta saye da baƙar wando palazzo da top mai sake take yi rolling da black belt rataye da jakar baya, ga wani ƙaton akwatin kayanta tana ja. Wani yar ya ji a ransa yanda ya ga ɗuwawukanta sun matse a saman wandon, daga ƙasan wandon ya buɗe kamar siket. A take ya ga she looks sexy a idonsa. Lumshe ido yayi ya buɗe ya mata ƙuri da ido yana so ya dakatar da ita amma ya san sam ba za ta fuskance sa ba. Sannan a ransa ya ce, ka kuskura kai mata magana ma za ta ɗauka ita ɗin wata tsiyar ce, gwara ki ci gaba da ganawa juna azaba. Wayarsa ya je ɗaki da sauri ya kira security ya ba su umarnin kar su bar Nadiya ta fita. Ya sama kujera a zauna yana hango wajen. Nadiya kam juyin dambu da taliya security sun hana ta fita. Ɗagewa ta yi, to wai me yasa nan gidanmu ne? Da kun san ni? To zan tafi gidanmu ne, iyayena sun ce in dawo. Hajiya, ba laifinmu ba ne, umarni ne daga sama. Ko ki kira sa ki tambaye sa, in ya amince shi kenan. Tsaki ya bashi amsa ta ja akwatin ta dawo ranta na baƙi tana tunanin way out. Ƙur ya kashe ta da ido kamar an ce ɗago mana suka haɗa ido. Ai kuwa ta banka masa harara. Fuskar shanu ya yi mata kamar sai yanda yake amma deep inside daɗi ya ji. Tana wucewa shi ma ya bar wajen. Gaba ta ɗauka ta dawo har dare ba wanda ya ganta. In Momi ta leƙa sai ta yi barcin ƙarya. Suna dinner ne Momi ta kalli Adams ta ga yana cin abincinsa hankali kwance. Sweetheart, me ka yi wa Nadiya? Gabansa ne ya ba da dam. Momi ta ce na yi mata wani abu ne kuma? Kawai tambayar ka na yi don na lura kamar fushi take da mu. Kaɓa baki ya yi cikin halin ko in kula. Ban mata komai ba, ni me haɗina da wannan gajar ƙazamiyar, dama za ta dinga isolating kanta haka, to da mun ji daɗi. Ba a zagin mace, mace tana da power sosai, kuma a koda yaushe in za ka yi wa mutum tsana ka yi shi a hankali saboda kar ya cutar da kai da yawa. Ajiye fork ɗin hannunsa ya yi, Mom, kina tunanin akwai ranar da dan na ci ƙaniyar wancan dunƙulalliyar ƙatuwar zan dawo in ji haushi? A'a Adams, bani a wajen sulhu, ina gargaɗin ka. Miƙewa ya yi ya kurɓi ruwa ya yi mata sai da safe. Murmushi ta yi ta miƙe ita ma ta je ta kai Little wajen naninta. Ta dawo ta shiga ɗakin Nadiya. Tana zaune tana waya tana kuka amma tana jin motsin mutum ta yi sauri ta kwanta ta ja bargo. A sanyaye ta shigo ta haura har kan bed ɗinta. Me na yi maki, daughter? Shiru Nadiya ta yi ta ɗauke numfashi saboda kar ma ta gano idonta biyu. Nadiya, idan na yi maki wani abu to ki ɗauke shi bisa rashin sani, ina son ki sosai kamar Maman Little. Idan kuma wani ya yi miki wani abu shi ma ki zo ki faɗa min, still matsayinki na daban ne a raina. Zan ƙwatar maki 'yancinki. Cikin kuka ta miƙe zaune ta yaye bargon. Sai da ta tsorata ganin yadda ta rame in just one day. Faɗawa cinyarta ta yi ta fashe da kuka. Mom, ki ce wa ya Adams ya ƙyale ni ya fita harkata. Kin ga yau sai da ya min wankan dole. Dafe ƙirji ta yi, wankan dole? Ya cire maki kaya ya saɓe ki da soso da sabulu? A gidan nan ina ciki ake wannan abun ban sani ba? Yadda ta firgice sai da ya bani tsoro. A'a Mom, hankaɗa ni toilet ya yi ya sa wani na'ura ya min wankan da ya sa ya gama ya hankaɗo ni waje. Sassanyar ajiyar zuciya ta ajiye. Oho, na gane, to shikenan zan raba tsakaninku. Ba shi ba ke ko? Jinjina kai ta yi alamar eh. Tom, an gama. Amma ke ma zan roƙe ki wani alfarma.
Shiru ta yi mata, sai ɗaɗɗago mata ido ta yi. "Please Nadiya, ki ringa wanka ko sau ɗaya a rana. Adams ya raina ki ne saboda yana ganin ki kamar ƙazama, amma yanda kike jin ki big girl ɗin nan, idan kina wanka wallahi sai ya ringa shayin yi maki maganar raini. Ki gwada tsafta ki gani, sai ki ce na faɗa miki." Rainai na yi da ido. "Mom, ko na ce zan yi tsafta ai kasawa nake yi wallahi. Ni ma ina son in yi wankan amma sai in ji nauyin jikina sai in fasa, kuma ai yanzu ina sa turare." Dafa kafaɗa na ta yi tana murzawa a hankali. "Kina ji na? Wani jiki daban na rashin wanka, kazalika ko da ka sa turare rabuwa suke yi, ƙamshin turare daban, tsamin datti daban. Sai dai tunda ya saka maki abin da zai rinƙa maki wanka, ina jin komai ya zo da sauƙi. Ki ringa shiga kina daga tsaye zai wanke ki ki fito, ko ba shi ne ba ƙyauya ai yake hana ki ko?" Jinjina mata kai na yi, sai kuma na ji kunya. Haƙuri na soma bata cike da nadama, ita kuwa sosai take sake jikina a ranta. Kawai komai nawa burge ta yake. Shikenan, a tashi a je a ci abinci. Mom, na fara dieting. Yamutsa fuska ta yi cikin rashin fahimta. Fofo zagi na yake yana ce min mai ƙiba mummuna, kuma ina cin abinci kamar na kafurai, so shine nake so na daina. Come on joor, wuce mu je ki ci abinci ina gari. Miƙewa na yi a hankali na bi bayanta, da kanta na haɗa min abinci, ina cewa ta bar shi tana banka min harara. Kasa ciki na uku na yi. Na ci plate ɗaya, gefen kashi ɗaya na cika na ciki na kenan, na ɗan sha ruwa da lemo na miƙe na mata sai da safe, na saita alarm na kwanta. Aji na je na zauna a can back seat, dama ni a baya nake zama. Na zauna, ba daɗewa barci ya sire ni har ƙarfe 10 na safe. Malamin da ya shigo ya fita, wani zai shigo. Zafi ne da yunwa ya gallaze ni. A hargitse na miƙe na je da master card ɗina na siyo egg roll biyu da Maltina biyu. Zan shiga kenan wata wulaƙantacciyar malama ta shiga. Ai ko ta hana ni shiga. Ban damu ba. Na je gefe na samu cement chair na zauna na cinye tas, na shanye malt ɗina. Na watsar da gwangwanayen. Na yi miƙa na ɗan jinjina a jikin body ɗin kujerar. Na fara hamma zan barci na ji an dafa min kafaɗa ta baya. Tsaki na ja na hau masifa saboda da fari na tsorata. Yalla waye in za ka yi magana da mutum sai ba za ka fuskance shi ba ta gaba sai ta baya. Fara'ata ne ya daɗu ganin Umma ce. La Ummu, kin ɓace. Zama ta yi jiki a sanyaye tana min kallon tausayawa. Wai lafiyarki? Nadiya, kin ga result kuwa? Yamutsa fuska na yi cikin rashin fahimta. Result? Wane result? An yi jarabawa ne a makarantar nan? Au, baki san ana mana jarabawar tantancewa ba? To duk wa'innan test ɗin jarabawar ne, gayi can an liƙa. Wanda suka ci fail sai kuma su ma suke yi. Saboda in ka ci fail yana nuna next ɗin za a yi asalin exams, da wuya ba a koranka za a yi ba. Jan tsaki na yi. To saboda jarabawa sai su suma, halin jarabawar lahira ne. Ni wallahi kin bani haushi ma, hope dai kin ci. Na ci, ki je ki duba naki. Bai da amfani tunda na san test uku na yi. Ba ki snapping result ɗin a wayanki ba ne in gani? Girgiza min kai ta yi. Presido ɗinmu yana neman ki. Me zan masa? Ni ma ban sani ba. Tsaki na ja na ci gaba da harkata. Result ɗin da ban sake bi ba ta kansa ba kenan. Sai dai gaba ɗaya nature ɗin ajin ya canja. Malamai suka zo aka zage 'yan ajin tas, wai ba a taɓa daƙiƙai irin wa'innan batch ɗin ba. Ni dai kam ko a jikina. Ana tashi na sunkuci jakata na yi gida. Da sallama na shiga, suna zaune ita da ya Adams. Mommy, good evening. Kallon tausayawa ta yi min ta buɗe hannunta alamar in zo ta rungume ni. Da sauri na faɗa jikinta ta rungume ni tsam-tsam. Sannu kin ji? Duk kin rame a fuska. Dress up a zo a ci abinci. Yau na sa a yi maki girki mai nauyi, na san kin kwaso yunwa. Ɗan murmushi na yi, thank you mom. Na gyara zaman jakata na wuce saɓal-saɓal, jikina na ɗan rawa saboda ƙiba. Ko kallon sa ban yi ba. Kasa jurewa yayi sai da ya daka min tsawa. Ke! Ya ƙwalla min kira sosai na ji sunan a raina. Amma na ci gaba da tafiyata. Ke! Da ke nike ko sai na kira ki da daƙiƙiya tanƙwala mai ɗumama benci an je an kwaso na kwantan baya. Wannan wani iriyar daƙiƙanci ne a ce a cikin daƙiƙan da suka faɗi wanda suke ta suma ke ce makinki ya fi na kowa muni. Gaskiya ina tausaya maki. Cak na ja na tsaya, maganarsa bai dame ni ba. Ya tanƙancin zagi. Mommy, kin gan shi ko? Wai kai ina ruwanka da rayuwata, shishshigi ba kwarjini, shiga kabari ba kwabashu. Dama ni me yayi ruwana da daƙiƙiya? Mommy, ina faɗa maki wannan yarinyar tanƙwala ne, kin kasa ganewa. Juyowa na yi kawai sai ga wasu hawaye suna tsiyayo min a ido. A take jikin Mommy yayi sanyi ta faɗa sa da masifa. Duk da ta ji haushin failing ɗin da na yi. Kuma.
Kuma ita ta bashi ya caccake ni ko nai serious, ashe zai min zagi ne har haka? Na gode, ka ci gaba da zagina, ni ba daƙiƙiya ba ne, kuma ai wannan ba jarabawa ba ne. Fi sabilillahi na daina barci da nake yi. Silar hakan sai ciwo nake yi, ban ce ma kowa komai ba. Na daina cin abinci, silar hakan ne 'yan hanjin cikina sai kuka suke yi, still ban yi ƙorafi ba. Sai takan wannan banzar jarabawar nursing. Hadith bin Architecture ne yauwa, is my fave. Dole zan gane, na san in ban zo na farko ba zan kasance a top 10. Wuhu! Yi mana shiru daƙiƙiya, wuce. Ya yi min irin abin da ake ma yaran nan, irin koran nan mai cin rai. Jinjina kai na yi na ɗauki jakata na wuce ɗaki. Ina shiga wayata na ɗauka ina kiran mamata. Na bar Mommy tana ta masa masifa. Missed call na gani tururu a wayata, har da baƙin numbers. Juya wayar nake ina tunanin ta wanne zan fara. Wani kiran ne ya shigo wayata, a sanyaye ta ɗauka. Na kanga a kunnena raina a daɗace. "Assalamu alaikum." Ba amsa sallamar ba sai a ƙufule na ce, "Waye?" "President ɗin makarantar ku ne, lafiya? Mun haɗa tutorials ne naku da kuka faɗi, za a ƙara dandaƙa muku karatu yanda za ku samu damar cimma 'yan uwanku na aji, kar a yi jarabawa a kore ku, gashi the worst part ɗin ke ce na baya." Tsawa na daka masa. "Kai dalla yi min shiru, kai ka kawo ni makarantar? To in na faɗi ina ruwanka? Ni ban iya karatu a cikin mutane da yawa ba. Sam ba za ka ɓata min ƙwaƙwalwa ba. Banzayen mutane, ƙwarzababbu, sai ka ce a kaina aka fara faɗuwa." Na kashe wayar na ci gaba da ɗaya ba tare da na jira mai zai ce ba. Na koma na kwanta raina a ɓace. A month later, a wannan ritsitsin na samu walwala saboda ya Adams ya yi tafiya, kuma mamana da Anty Nusaiba sun zo sun duba ni sun koma bani psychological reassurance, sannan Little tana ɗebe mun kewa. Saboda haka ko da aka liƙa timetable ɗin jarabawa ban ji na damu ba. Na bi na samu kaf takardun mutane na photocopy. Ganin ana kwanan karatu a makaranta, na roƙi Mommy ta bar ni in zauna a hostel kafin mu gama jarabawa, zan fi karatu. Ba ja ta amince saboda ita ma tana so in dage, kuma karatun gida bai kai na makaranta ba. A haka na soma TDB. Coffee mai ƙarfin gaske nake cakuɗawa da madara da siga, sai in cika a feeding flask ɗin na zauna a kan kujera ɗan gwargwam har safe idona a soye ina karatu a masallacin department ɗinmu. Duk masu karatun nan tsoro na suka fara ji yanda za su gaji da karatu su yi barci su bar ni a zaune, sai in hardace handout biyu uku kafin gari ya waye. Safe na yi suka fara group discussion. Haka zan ringa bin ƙungiya ƙungiya ina gallazar su, duk abin da na hardace sai na yi vomiting ɗinsa out. Saluting ɗin ƙwaƙwalwata suke yi, shi yasa ake cewa ba ka san capacity kowa ba. Wato ni ba karatun understanding nake yi ba kamar sauran masu tunani da suke son yin aiki ba. A'a, ni hardacewa nake, wato in je in ba ma mutum wahalarsa. In 7 a.m. ya yi sai in dawo hostel in yi barci, gurin 2 p.m. in tashi in dafa noodle in ci in koma karatu. Na saka wayata a flight mode, ba a kira na. Haka na yi ligi-ligi, amma fa in aka shiga jarabawa da na ga takarda sai dai in yi dariya in amsa in je in submitting in kai ni ce farko badawa. Saboda a cewa ta na gama, me zan ƙara in ba shirme ba? Su kuma mutane da yawa kallon korarriya suke min. In na je na yi submitting sai a ce ƙwalwa ba tabbas, shegiya ta kasa amsawa. Wa ya faɗa mata ana iskanci a nursing? Last day of our paper. Na shigo hostel ɗin na tarar da 'yan matan block ɗinmu su biyu a bakin tank ɗinmu suna wanka, ɗaya na cuccuɗa ɗaya baya da soso da sabulu. Raina ne ya ɓaci, na kau da kai zan wuce suka kwashe da dariya, suka ɗan watso min ruwa da sigar wasa. "Nadiya, come and join us." A fusace na ce, "Join wetin? In kalli iskanci? Ku yi min formatting hardan da na ɓata dare ina yi? Ana cewa zina ba kyau, ku kun maida shi ado. In shegiya ta kai 'yar iska ta nuna wagga baƙar ɗuwawunta, wallahi ba zai yiwu ba. Ƙaranku zan kai management." Don kan uwarki in kin fasa kai ƙara. Ke baki san mu ba ne, mun fi ƙaryar rawan kai. Salitar banza mai barci a aji. Ki je ki kai, wallahi sai mun ɓata maki rayuwa. Ke ma sai kin shigo cikin mu. Ɗaya da ta lafe a cikin ɗaya, santsin sabulun da ke kan nononta yasa take sulluɓewa a jikinta. Ɗan kama nonon ɗayar ta yi ta tumbula. "Ke dalla ƙyale ta, za mu biyo dare mu ci duri." Zaro ido na yi, "Me duri?" "Ok, baki san duri ba, gindi muke nufi, eh, tsuliya ba, shi za mu zo mu ƙwaƙule ki don mun ga har yanzu secondary disease na damun ki." Zan tamƙa Ummu ta janye ni. "Ke ki ƙyale su, 'yan iska ne wallahi."
Baki a hostel ɗin ne, shi yasa iskancin su suke yi ba mai tanka masu. Da ka yi magana cikin dare suke zuwa su yi maka fyaɗe. Dafa kai na yi, wuhuhu, ni Nadiya mai yasa mutane suke wa'azi akan kallon fim ɗin batsa amma ba su wa'azi akan 'yan iska 'yan matan da suke jami'a? Ni ba gwamma in kalli tsiraicin hoto ba da na ganin ido. Shawara zan baki, ki koma gida. Wallahi yau wanda suka ja haushinki sai abin da Allah ya yi. Riƙe ƙugu na yi na kalle ta. Kambu, to me za su yi? Cinki za su yi.